إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a, muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma domin neman lada da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan wata na Ramadan mai albarka, a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin suratu Maryam. A jiya mun tsaya kan aya ta 76. A yau za mu ɗora kan aya ta 77. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Na'am.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, a fara'aita allazi kafara bi ayatina, shin baka ga wannan da ya kafirce ma ayoyinmu ba? Wa qala ya ce, la'utayanna malan wa walada, lallai za a ba mu, wato za a bani dukiya da ‘ya'ya, yana nufin a can lahiran ma za a ba shi dukiya da ‘ya'ya. Sai Allah ya ce, a ɗala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahada, shin ya tsinkayi gaibi ne na Ubangiji, ya leƙo abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, ya san cewa lallai za a ba shi ‘ya'ya gobe kiyama da dukiya? Am ittakhadha inda rahmani ahada, ko kuma ya riƙi wani alƙawari ne tsakaninsa da Ubangiji mai rahama cewa a can ma lahira za a ba shi dukiya da ‘ya'ya? Kalla, Allah ya ce, a'a, ba haka ba ne wannan maganar tashi. Sanaktubu ma ya ƙulu, da sannu za mu rubuta abin da yake faɗan nan, wa namuddu lahu min al'azabi madda, kuma za mu ninninka masa azaba akan azaba. Wa narithuhu ma ya ƙulu, Kuma mu gaje abin da yake faɗa ɗin na dukiya nan ma, duniyar da yake takama da ita, ita ma mu gaje ta. Waya atina farda, ya zo mana shi kaɗai ɗin shi tumbir, ba komai tare da shi. To, waɗannan ayoyi Ibn Kasir ya kawo hadisi wanda hadisin Khabbab bin al-Arat, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kuntu rajulan aniyan ko kuma ƙainan, na kasance ni mutum ne maƙeri, wa kana li alal As bin Wa'ilin dainun, na kasance ina bin babban kafirin nan Al'as bin Wa'il, ina bin sa bashi. Fa ataituhu ataqadahu min, naje masa ina neman ya biya ni bashi na, abin da nake bin shi bashi na aikin da na yi mai na ƙira, ya biya ni. Wa ƙala, sai ce la wallah, wallahi ba zan biya ka ba, la aqdika hatta takfura bi Muhammadin, ba zan biya ka ba har sai ka kafirce da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji kafiri fa. Yace fa qultu, sai na ce la wallahi la akfuru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatta tamuta thamma tub'as. Shi ma ya rantse da Allah ya ce wallahi ba zan kafirce ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba har sai ka mutu kuma an tashe ka gobe kiyama an mana hisabi kenan. Ala, sai kafiri Al'as bin Wa'il sai ya ce fa inni idza mittu summa bu'istu ji'tani. To tunda haka ne shikenan ka je, idan na mutum aka tashe ni ka zo man. Waliya thamma malun wa waladun, a can ɗin ma a lahiran ma ina da dukiya, ina da ‘ya'ya, saboda haka faɗaituka sai in baka a can. Yanzu shikenan mu je abin da ka faɗin, eh, in an mutu an je lahiran na biya ka. Kun ga ba yau aka fara tantiran kafirai ba, marasa kunya su riƙa ma Allah izgilanci. Kaga wannan magana ce ta izgilanci ko? To sababin haka fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayoyi. Afara'aita allazi kafara bi ayatina, shin baka ga wannan da ya kafirce ma ayoyinmu ba? Wa qala, ya ce la utayanna malan wa walada, ya ce lallai za a bani dukiya a can ɗin ma, wallahi za a bani dukiya da ‘ya'ya a can ma lahira ɗin. To shine sai Allah cikin aya mai raddi, a ɗala algaiba, ya san gaibi ne? Ka san me za a yi gobe kiyama? Ai sai abin da Allah ya faɗa ma manzansa ya gaya mana. Ba wanda ya san abin da za a yi a lahira sai Allah, sai kuma abin da ya sanar da manzansa ya gaya mana. To shi ya je ya san gaibi ne, ya san meye ne za a yi a lahira, ya sani? Wannan kaga amsar a'a ko? Ko kuma a'a, am ittakhadha inda rahmani ahada, ko kuwa ya ɗauki wani alƙawari ne tsakaninsa da mai rahama Ubangiji kenan, cewa a can Allah ya mai alƙawari zai ba shi dukiya da ‘ya'ya. Wannan amsa duka menene amsa? Babu. To me na uku? Ƙarya yake kenan. Kawai tantirin kafir, ƙarya ce irin ta kafirai, tina ake yin ta kuma har yau ana yi. Akwai kafiran da suke jin yadda suke watiya a duniyan nan, suke kama karya, suke abin da suke ga dama, to ji suke in ma lahira za a tashi, to can ma haka za su zama. Kaga ba yau aka fara ba kenan ko? To shine Allah ya saukar da wannan aya aka yi masa raddi, sai Allah ya ce kalla, waɗancan biyun duk babu su, bai san me za a yi ba gobe kiyama. Sannan kuma ba wani alƙawari, ai alƙawarin da Allah ya yi da bayansa mu mutane da aljanu shine mun zo za mu bauta mai. Shi ma yana cikin wanda ya yi alƙawari in ya zo zai bauta ma Allah wannan duniyar. Dukkan ma tsatsan Adam mun ɗauko alƙawarin mun zo za mu bauta ma Allah. Wannan alƙawarin ya ɗauko, amma ba wanda ya ɗauko alƙawari tsakaninsa da Allah wai a can lahira za a baka ‘ya'ya, za a baka dukiya, babu wannan. Kaga kenan ƙarya yake yi. Yasa sai Allah ya ce kalla. Wannan kalla malaman tafsiri suka ce harafi ne da ke zuwa ya rushe abin da aka faɗi kafin shi. Kalla, ba haka ba ne waccan magana da ya faɗi. Sannan sanaktubu ma yaqulu, Sannan in ta zo tana tabbatar da maganar da za ta biyo bayanta. An rushe waccan maganar, ƙarya yake yi, ba wani alƙawari kuma ba wata dukiya, ba kuma abin da ya sani na gaibi. Sannan abin da zai tabbata shine sanaktubu ma yaqulu. Za mu rubuta duk abin da yake faɗin nan. Yasa 'yan uwa mu yi hattara da wannan social media ɗin a yau. Duk abin da kake rubutawa, kai posting, ka tura, kai waye. Yanzu wani ɗan uwa ke ban labari, wai wani wata sana'a da ta ɓullo, wani abin nan, ko ya sunan abin, wai ana za a nemi ka tura kamar hoto 10,000. In ka tura musu za a baka ko dala nawa ce za a baka, ko a sati ne ko a kullum. Kawai fa kai ta ɗauka hoto kana tura musu. Kamar nan yanzu masallaci na ana karatu ne ka ta ɗauka ka tura. Sallah ake ka tura, kasuwanninmu ya ake kasuwa, tafiya ake kan titi, wani waɗin masu baran nan namu, duk kai ta ɗauka kana tura musu. Wannan dan Allah ba cin amana ba ne? Abin da kake ɗaukar hoto wanda kake ɗauka ba da yardar su ba, ba da sanin su ba, mai kai cin amana ne. Sannan wanda kake tura masu can ka san su waye, kuma ka san meye manufan ɗaukar hotunan da kake tura musu, meye manufarsu, me za su yi a kai? To duk abin da harshe ke furtawa da abin da ake rubutawa a yau a social media da wanda ake faɗi, wallahi ana nan mala'iku suna rubuta shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da ke fita na lafazi face akwai raqibu atid. Raqibu atid ba wai mala'iku biyu ba ne, sifofin su ne. Yana nan yana jira, in koyaushe yana nan a dakace, yana duk abin da za a faɗi, ba abin da ke kucce mai. Ka san sakatare in yana rubutu akwai wanda zai ɗan kucce mai ko? Sai daga baya cike. To shi raqibu shine raqibun shine atidu. Duk abin da muke ɗin nan suna nan, ba lafazin da ke kucce musu. To kaga shi abin da ya faɗin nan, saboda laifin shi biyu, ga laifin kafirci ko? Sannan ga laifin maganar banza da ya gaya ma sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam. To sababin wannan Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu. Abin da yake faɗin can na maganar banza na izgilanci, a ƙyale in an je lahiran na biya. Wannan maganar laifi ne na biyu. Sai Allah ya ce wa namuddu lahu min al'azabi madda. Za mu ninka mai azaba ninkin ba ninki. Ga azabar kafirci, ga kuma azaba ta maganar izgilanci da yake ma wato manzo, wato ainihin sahabin manzo Khabbab bin al-Arat. Haka Allah ya bashi amsa. Sannan wa narithuhu ma yaqulu, kuma mu gaja abin da ya faɗa ɗin na yana da dukiya, yana nufin nan duniya shi mai kuɗi ne, shi mai faɗa a ji ne, su ne manya a Makka. Ka san sura Makkiya ce ko? To saboda wannan abin da yake takama, Allah ya ce wa narithuhu, za mu gaje shi. Me yake takama? Ba dukiya ba, ya faɗa a ji ba wanda ya isa da shi, shi yasa zai cinye kuɗin ainihin sahabi, ya yi mai aiki ya ƙi biyan shi. A nan ma ba ana wannan ba yanzu? Ka yi aiki, mai aikin ya sani, amma dan ba kotun da za ka kai shi, ko ma in ma ka kai shi ba za ka yi shari'a da shi ba, ya ce ya ci da yadda za a yi da shi mana, inda za a kai shi a kai shi. Waɗannan ba yau aka fara su ba, wallahi mu ji tsoron Allah. Ga abin da Allah ya faɗa ma wannan kafirin, wa narithuhu, za mu gaje duk abin da yake taƙamar na dukiya da ‘ya'ya, shine ma ya ƙulu, da abin da yake faɗa ɗin na wannan izgilancin duka za mu gaje shi, domin duk abin da ka faɗi mala'iku sun rubuta kuma yana nan intact. Sannan Allah ya ce wa yatina fardan, kuma zai zo mana shi kaɗai, ba dukiyar, ba ‘ya'yan, ba komai tare da shi, hatta tufafin nan babu, haka zai zo timbir ɗin shi, dan ba wanda yake ya mutu saboda shi wane ne za a ɗau wannan duniya a saka mai ciki. Gidajensa, kadarorinsa, bankunansa, kome babu, kowaye ne. Haka za a ɗauke shi a tsaga a sa a rami a binne. Masu sawa a akwati a sa akwatin a binne. In ma da za a ɗau wani abu na duniya a sa mai, wanda suka ɗauka za a ce ba su da hankali. Ya ’yan uwa, in ko haka ne, kaga kamata ya kakka yadda in kai ma wani, kai ma wani ya maka aiki, to biya shi haƙƙinsa. In ba haka ba, yadda aka gaya ma wancan, kai ma wannan tunanin a kanka. Abin da kai na cinye dukiyar al'umma, sun maka aiki ka ƙi biyan su, wallahi za ka bar duniyan nan. Dan matsalar yadda take ɗayan biyu ne, Ko dai abin da ka tattara ka tafi ka bashi, shikenan, ko kuma kana nan da ranka a janye abin ka zama babu, in mulki ne, in kuɗi ne, in menene, nawa aka yi, ko ba a yi ba ne? To in haka ne, yaya za ka zo ka yi abin da ɗabi'a ce ta kafirai? Shi yasa malamai suka yi ta maimaita wannan magana. Ibn Kasir ya kawo maganganu da yawa na malamai ƙarƙashin sanaktubu ma ya ƙulu. Cewa sanaktubu, mala'iku sun rubuta, ka san magana ana faɗin ta ake rubuta ta, ba wai sai an jira ba wani lokaci a tara. To me yasa ana aka ce sanaktubu? Sadda ya furta maganar da ya furta ma Khabbab, a daidai lokacin mala'iku suka rubuta. Amma a nan sai Allah ya ba mu labari cewa sanaktubu, kamar da sannu za mu rubuta nan gaba. Malamai suka ce ai an riga tuna an rubuta. A'a, mu a sanar da mu ne mu sani a matsayi ai ta karanta abin har tashin kiyama, da kuma duk wanda zai irin wannan aikin nan gaba to ya sani za a rubuta abin da yake. Kun gane da kyau. Sannan kuma bayan nan kafiri zai ta abu a ƙyale shi, shine a ƙyale shi a mai sakin talala mai kamar saki, ya ta abin da ya ga dama, ya fi tsara shi kamar da muke gani kafiran duniyan nan su yi taɓargazarsu, su yi zaluncinsu, su keta haddi, su ci mutunci, su kashe, su komai, an masa sakin talala. Ba wai gagarar Ubangiji suka yi ba ya uwa, wallahi ƙyale su Allah ya kawai. Saboda me? Saboda lokacin kamun yana nan kuma za a kama su. Ai an kama wasu ko? Sun wuce, su Adawa sun kuce, su Samudawa sun kuce, Fir'auna ya kuce. To haka har yanzu duk kafirin da kaga ko kafirin da suna abin su ga dama, Allah ya nemi masu sakin talala, amma za su bar duniyar da abin da suke na zalunci da su ɗin duk Allah zai gaji wannan abin nan ɗin. Yasa Ibn Kasir ya ce ana abin da yake nufi wa narisuhu ma yaqulu ay min malin wa waladin, ay naslubuhu minhu aksa ma qala, da dukiyar da ƴaƴan duk za mu gaje su, mu zare shi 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 kaɗai, aka san abin da yake faɗi a je a binne shi. In ma kafiri ne ya mutu haka dai gobe kiyama ya ce innahu wato ya'ti ko yu'ta fi daril akhirati malan wa waladan, wato ainihin shi ɗin nan da yake cewa za a bashi dukiya gobe kiyama da 'ya'ya, ya ce wai ziyadatan alal lazi lahu fi dunya, ƙari a nan ta duniya. A nan shi mai kuɗi ne, yana abin da ya ga dama, ga 'ya'ya da dangi, to tsammanin shi a can lahiran ma ƙara mashi za a yi. Kasa akwai masu wannan tunanin, fitsari da suke a duniya da ɓannar da suke, to gani suke a can ma an je lahiran su ne. Ina Allah ya ce bal kalla, ba haka ba ne. Fil akhirati yuslabu minhu allazi kana lahu fi dunya. A nan duniya na duniyan ma za a zare shi daga na duniyan, a ɗauke shi a saka shi cikin rami ko a saka shi cikin akwatu, ko ya mutu shi kenan, haka za a yi mashi na duniyan ma ba za shi da shi lahirar ba, balle kuma ya ce wai a can duniya za a bashi. A'a, wa ya na fardan, zai zo mana shi shi kadai ba kowa, sannan kuma ga hisabi gaban shi, kuma ga jahannama. Allah ka tsare. Me Allah ya ce?
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Na'am.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Na'am.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Na'am.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan, sun riƙi koma bayan Ubangiji, koma bayan Allah kenan, wani wanda ba Allah ba sun riƙe su alihatan, ababen bauta, liyakunu lahum izza, don su zama masu wai mataimaka. Kalla, haka irin wacce magana nama, kalla, a'a, ba haka ba ne. Sai yakfuruna bi ibadatihim, da sannu za su kafirce ma ibadar da suke masu, wa yakununa alaihim didda, su zama kuma abokan gaba gare su gobe kiyama. Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza, ba ni labari, baka gani ba ne Lallai mukan aika da shaiɗanu akan kafirai, ta'uzzuhum azza, su riƙa wato ingiza su a cikin ɓata ingizawa. Fala ta'jal alaihim, kar kai masu gaugawa, ƙyale su kawai, inna ma na'uddu lahum adda. Abin sani za mu ƙididdige, wato za mu lissafe, mu ƙididdige kwanakinsu ɗaya bayan ɗaya da numfashinsu gaba ɗaya, duk abin da suke a ƙididdige yake kuma zai ƙare. To, waɗannan ayoyi da muka ji, Ibn Kasir ya ce, wato ana magana ne game da kafirai mushrikai wanda suke haɗa Allah da uban, wato suke haɗa Allah da ababen bauta, wasu abubuwa na bauta daban suke haɗawa, suke bauta ma Allah da su. Annahum ittakhadhu min dunihi alihatan. Sun riƙi wani wanda ba Allah ba, sun riƙe su su ma alloli, ababen bauta, litakuna tilkal alihata izzan. Wai don waɗannan ababen bautan su zama mataimaka a gare su. Ya tazuna biha wa yastansurunaha, su riƙa neman taimakon su, su riƙa neman tallafin su. Summa akhbara annahu laysa al-amru kama za'amu. Sai Allah ya ba mu labari ba abin ba haka ba ne. Abin da ake ce Malaysia ne zai juye da mujiya. Duk waɗanda ake bauta ma ba Allah ba, tun daga kan shedan, ba tsalle zai boje ɗaya ya ce ni ba ni na ce ku bi ni ba. Ya kafirce ma abin da aka yi mashi na bautan, ya musu ce ni ba ni na ce ku bi ni ba. An nuna maku hanyar gaskiya kuka ƙibe, na nuna maku hanya ɓata da ruɗu kuka bi ni. Kaga tun daga nan an sami me? Matsala baran baran. To haka duk wani wanda aka bauta ma ba Allah ba, banda annabawa da salihan bayi da ake masu abin da ba su ce ai masu ba, su kuma nan Allah zai barantar da su. Amma duk wani abin bauta, to shi wanda ake bauta ma zai zo ya kafirce ma abin da ake mai na bautar, ya nuna shi ba da izinin shi ba, shi ya ce ba. Wala yakununa ma qama'u, abin da suke tsammanin za su samu ba za su samu ba. Shi yasa sai Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu za su kafirce ma bautar da suke masu yawmal qiyama, gobe kiyama. Wa yakununa alaihim didda, su zama wato abokan gabansu, bi khilafi ma zannu fihim, kama qala ta'ala: wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Haka Allah ya ce cikin Suratul Ahqaf, ya ce wa yafi ɓata ne sama da wanda wato suke kiran wani ba Allah ba, man la yastajibu lahu, ababan da ba za su amsa musu ba. Gunki ya sa gaban shi yana kiran shi, wani na cikin kabari wanda ya rasu shi addu'a shi yake nema, shi yake ɗaga hannu yake ce mai wani abu. A'a, wani aljani ake kira, wani mala'ika, wani annabi, duk wanda ake kira ba Allah ba, to wannan wanda ake ɗin la yastajibu lahu, ba zai amsa masa ba ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama. Ka dukufa kana ta kiran shi, man kaza, yi man kaza, wallahi bai ma ji ka ba, balle ya sani, balle ya yi. Allah ya ce wa hum an du'aihim ghafilun. Amma da kiran da suke masu gafalallu ne, rafkananu ne, wasu ma san suna kiran ba. Shi yasa akwai batan basira ga duk wanda zai riki wani ne mai abin da Allah ya kamata a yi ma. Allah ya kamata a bauta ma, shi ya kamata a roƙa, ka je kana kiran wanda bai jin ka. Allah ya ce wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'an. Idan aka tashi bayi mutane gobe kiyama kenan, sai su zama tsakaninsu a ada'an, da wanda aka kira aka bauta ma da wanda suke bautar, sai gaba ta kaure tsakaninsu. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, su kasance game da abin da aka yi masu na bautar sun kafirce, kamar yadda a nan muka ji kalla sayakfuruna bi ibadatihim. Za su kafirce, ma'ana su ce su ba ruwansu, ba su ce a yi masu bautar ba a cikin wannan kenan. Saboda haka ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kiristoci yanzu dai abin da suke ma Isa alaihi salam, haka nan Allah zai barantar da shi. Ko wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Haka aka gaya ma manzo ka ambata lokacin da Isa ɗan Maryam zai, wato Allah zai ce mai, kai ka ce ma mutane A riƙe ni da ni da kai da mahaifiyarka duk ababen bauta alloli? Min dunillah, ba Allah ba. Qala subhanaka. Isa sai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi, bai kamace ni ba in faɗi abin da ban da ilimi akan shi. Ka ji faɗan Allah. Ku ji fa, in kuntu qultuhu, in ko da na faɗa ma Kiristoci a rayuwata na ce masu ku bauta man ni, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai hakika ka sani. Ku dubi kafiran duniyar nan, Kiristoci, coci coci da ake ta gangamawa ake faɗa a ce Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. Allah yana ji, yana haƙuri, yana haƙuri. Shi yasa aka ce a cikin hadisi ba mai haƙuri irin na Ubangiji. Babu. Kullum ana cewa ana faɗa masa abin da baya so, wannan kalma ta kafirci. To Annabi Isa sai an tsare shi an mai wannan ce kai ka ce, ya ce inda na faɗi Allah ai ka sani, kuma bai kamace ni ba in faɗi wannan kalmar, da ko na faɗin ai da ka sani. Wato domin me? Ta'lamu ma fi nafsi ko wala alamu ma fi nafsika, ka san abin da ke raina ya Ubangiji, ni ban san abin da ke ranka ba ya Allah subhanahu wataala. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibi. Guyub jam'i na gaibi kenan. Duk wani abu ɓoyayye wanda ba wanda ya san shi sai Allah, to shi Allah shine masaninsa. Abin da fa zai faru kenan. To ya ƴan uwa, dan me yau zaka ga ana ta kawai saboda in ba ɓata ba. Kiristoci sun sa Isa, wanda mun karanto a suran nan tarihin haihuwarsa kamar da Ibn Kasir ya ce, tarihin haihuwarsa da wacce ta haife shi da inda aka haife shi da inda ya girma da komai, da yadda aka yi gwagwarmaya da Fir'auna da ainihin wato su bani Isra'ila nake so in ce, amma wasu sai su ɗauke shi abin bauta. Shi yasa ƴan uwa mai hattara da waɗannan abubuwan, ba su da kyau. Shi yasa a wata ayar Allah ke cewa man ya'shu an zikirin rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Duk wanda ya fanɗare ma ambatan mai rahama, ambatan Ubangiji, wannan Ƙur'anin da muke karantawa, wanda duk ya kangare mai ya ƙi ɗaukar shi a matsayin tsarin rayuwa, saboda me? Allah ya ce wato abin da zai faru, nuqayyid lahu shaytana, za mu ɗora masa shaiɗan ya zama shine abokin zaman shi, shi zai riƙa sai wato Allah zai sallada shaiɗan akan shi. Fa huwa lahu qarin, shaiɗan ɗin ya zama shine abokin shi, ko shi suna tare. Mun fahimci wannan ayar? Ƙarshe da Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatina ko alal kafirina ta'uzuhum azza, shin baka ga yadda muke aika shaidanu su zama akan kafirai suna tunkuɗa su suna ingiza su sun kan ayyukan sabo ba? Kuma za ku ga wannan. Ai akwai misali da yawa. Misali da zan mana yau da yake faruwa a wannan lokacin namu, za ka ga mai ‘yan ƙwaya an ba su ƙwaya sun sha, ko ya je ya sha, bayan ya bugu to sai kuma abin da zai na gaba next. Waye sa shi ya sha ƙwaya? Waye sa shi? Ya babu? Shaiɗan mana. Ba shaiɗan ne tun kuɗa shi bai sha ƙwaya, na ga in ya sha ƙwaƙwalwar shi za ta zama sayau, komai zai aikata bai jin kunyar kowa, zai izina, zai sata, zai kisan kai, zai ƙwace, duk wani taɓargaza da ka sani in an sha kayan maye za a yi. To farko shaiɗan zai tunkuɗa shi ya fara shan kayan maye, ba shine na farko ba? To sai ya tafi ya je zai sata. Inda ya je zai satan, wanda zai masatan sai ya ga a ya gane shi, ko ya je ya auka gida fashi zai, da ya je sai ya ga mai gidan ya gane shi. To kaga ya yi sata, kaga ya yi kayan maye, shaiɗan ya tura shi ya sata, ya je fashi. Sannan ya ga mai gidan ya gan shi ko ta gan shi, sai abu na gaba me? Sai kisa. Ya ce to bari kashe shi, dan na bar shi zai tona shi, sai ya kashe shi. Kun ga daga wannan sai wannan, daga wannan wake tunkuɗawa shine nan alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza. Baka gani ba ne yadda Allah maɗaukaki ke aika shaidanu akan kafirai su riƙa ingiza su suna aikin sabo ingizawa? Yanzu su Trump ɗin nan me suke yi? Ba shaidan ke ingiza su ba?
Suke abin su ga dama, can su yi, can su sake, can su yi abin da su ga dama, sai su ga kamar sun ci nasara. Daga wannan gaba, daga wancan sai su ƙara wancan. Mutum ya yi laifi, maimakon ya ja layi ya tuba ko ya tsaya iya nan ma bai tuban ba, sai ka ga next, sai ya ƙara na gaba, sai ka ga wancan ya je babban malamin shi, bokan shi ya ba shi abu, ya yi, ya fara, sai a ce to yanzu fa kana yawan ibada abin ba zai kyau ba, sai kana rage wannan riko da addinin. Kila ma cikin salloli sai ka riƙa aje ɗaya. Ah, ya kuke dariya, ba haka ba ne? Da ya miƙa wuya kuma shikenan haka shaiɗan ɗin na matso shi, sannan ayyukan saɓan daga nan yana taɓa nan, kai kake ganin laifi sai ya dinga ganin duk ɓannan nan da ya ba komai ba. Ah, ya suke yanzu ƴan wannan bandits ɗin? Zai kama mutum ce a kawo kuɗi, kamawa menene? Laifi ne. Sannan a ce a kawo kuɗi me? Laifi ne. Sannan su ta azaban ga wannan da suka kama me? Laifi ne. Sannan an kawo kuɗin ma wani bin su yi me? Su kisa. Allah ka tsare mu da fitinar shi. To wannan shine aka ce wa man ya'shu an zikrir Rahman a can cikin suratu Zukhrufi, wanda duk ya kangare ma ambaton mai rahama, ambaton Allah kenan, ya bar Qur'ani, ya bar shari'a, ya bi hanyar shaiɗan, to Allah ya ce no qayyid lahu shaytana, sai mu sallada mai shaiɗan akan shi, fa huwa lahu qarin, shikenan shaiɗan ya zama yana tare da shi. Kana tsammanin ƴan wannan da suke kawo mutane suna da wani imani? Wai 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 su ganka su kama ka su ce wai za su ɗaga maka ƙafa, kai ustazi ne, kai waye ne, kai dai kai addu'a Allah ya tsare ka da fitina masu fitina cikin gida da waje, a ko'ina Allah ka tsare mu da masu shari. Saboda wancan laifin na farko suka yi suka sha kayan maye, to shikenan fa ba su jin kunyar kowa ko ba su tausayin kowa. Ba shi yake ba yanzu wanda suka kashe matan nan da 'ya'yanta bakwai, duk ba ƙarƙashin wannan ba ne? ‘Ya'yan uwa, Allah Maɗaukaki ya halicci bayansa kamar yadda zo cikin hadisi ƙudisi, khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum shayatin. Na halicci bayana hunafa, tsarkaka, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Ka duba duwatsu, a bijiro masu da abu su karɓa na amana su ce a'a, sama ta ce a'a, ƙasa ta ce a'a, ɗan adam ya ce na ji na gani zan iya. Dukkansu suna tasbihi, suna jin tsoron saɓan Allah, amma wanda shaiɗan ya riga ya mai fitsari a ka, sai kaga babu. Shi yasa annabi ke cewa a wannan hadisi ƙudusi, nakan halicci, wato na halicci bayina mutane na Allah wanda suke hunafa, wanda suke jin Allah shine abin bauta, amma sai shaidanu su fisge su, sai su karkatar da su. Yasa aka ce kullu mauludin yuladu alal fitra illa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai dai iyayensa su bauɗar da shi, Yahudawa ne su mai da shi ba Yahudi, Kiristoci ne su mai da shi Kirista, maguzawa ne su mai da shi ba maguje. Allah ka tsare mu. Ci gaban ayar Allah ya ce fala ta'ajal alaihim innama na'uddu lahum adda. To kar kai masu gaugawa, ma'ana la ta'ajal ya Muhammadu ala haula'i fi wuqu'il azabi bihim. Wannan kafiran da suke ta maka maganganu marasa daɗi da izgilanci da cutarwa, to kar kai masu gaugawa na azaba ta zo masu. Kuma haka annabi ko da aka bi shi ɗa'ifa da jifa da komai, mala'ika ya zo ya ce ka umarce ni ya Ubangiji in ɗauko duwatsuna na Makka in je in kifa masu. Ya ce ƙyale su, da mutanen ɗa'ifa ɗin da na Makka duk ƙyale su. Ta yiwu Allah ya fita a tsatsansu da wanda za su bauta ma Allah. Ba haka aka yi ba? Annabi ya haƙuri yadda Allah ke haƙuri ake cutar da shi, a ta faɗa mashi abin da bai dace a faɗa mashi bai ke haƙuri Allah. Haka nan manzo ya ta haƙuri, to sai aka ce kar kai masu gaugawa, ƙyale su. Innama na'uddu lahum adda. Eh, innama nu'akhiruhum li ajalin ma'dudin madbudin. Muna jinkirta masu ne zuwa lokaci sananne wanda yake lokacin na yi babu ɗaga ƙafa. Wahum sa'iruna la mahalata ila azabillahi wa nakalihi. Su babu makawa sai sun je sun riski azaban nan ta Ubangiji. Jahannama nan da muka karanto da ku a baya, za su je a gurfanar da su, a ɗauko manya-manyan guma-guma a fara jefawa suna gani.
Sannan a bi da su suma da sannu za su je. Shi yasa a wata cikin sura Ibrahim Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Yace Allah yake cewa kada ka taɓa tsammanin Allah yana gafale, yana rafkane game ga barin abin da azzalumai suke aikata na zalunci. Tun daga kan zaluncin shirka, haɗa Allah da wani, da zalunci tsakanin bayi da yau ake ta yi, a cinye dukiyar al'umma, a kashe rawuka, a zubar da jini, a cutar. Yau rawuka na musulmi sun zama kamar rawukan kiyashi. Waɗannan kar ka taɓa tsammani wai Allah bai sani ba. Wallahi Allah iliminsa ya kewaye. Shine Allah ya ce innama yu'akhiruhum, kadai Allah yana jinkirta masu ne liyaumin, zuwa ga wani ne tashkhasu fihi al-absar, ranar da idanu za su kakkafe. Domin ga jahannama suna gani a gabanta. Wa burzatil jahim ko liman yara, za mu fito da jahannama ƙarara ga duk mai gani ranar zai ganta. Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana kan da garke da jahannama. A wata yar Allah ya ce fa mai hilil kafirina amhilhum ruwaida, cikin suratul Tariq ko, ka saurara ka jinkirta ma kafirai, amhilhum ruwaida, jinkirta musu, jinkirta bisa a hankali, ko wasu za su tuba ko za su musulunta. Haka muke ta roƙon Allah, kafiran nan na wannan zamanin Allah ka shirye su. Kamar da ake ta ba da labari ƙasashen Turai ana ta shiga musulunci, ana ta musulunta, nan kuma sun zo Gabas ta Tsakiya suna ta cutar da musulmi, kafiran, shugabannin kafiran. Can kuma musulunci yana ta yaɗuwa. A Ingila an ce yanzu masallatai ƙaro suke, musulman ƙaro suke. A America ma haka, har a China ma. To kaga shi musulunci duk wanda zai faɗa da shi, yan uwa, ka zira mai ido kawai. Wallahi ya ɗauko ma kanshi ƙarya. Ka yi faɗa da tattalin arziki da wani ci gaba na wata al'umma ka sha, amma faɗa da musulunci wallahi ba za ka sha ba. Kada Allah zai darkake mai faɗa da musulunci, shi bai ma sani ba. Shi yasa kawai duk wanda kaga an bar shi ɗaga mashi ƙafa akai, ba dan yafi ƙarfin Allah ba. A wata cikin sura Ali Imran Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu isma, kadai muna jinkirta musu ne sakin talala dan su ƙara laifi akan laifi. Ku duba fa, yanzu ba haka suke ba, kaga suna ta yi ana ƙara musu dukiya, mulki, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin faɗa aji, sama mutane haraji a duniya, duk su ta yi, jinkirta musu ake yi. A wata ayar Allah ya ce wato numatti'uhum qalilan summa nadarruhum ila azabin ghalid. Za mu ji yadda su jin daɗi ɗan kaɗan, ƙalilan, ba kaɗan ba ne jin daɗin duniya. Ka daɗe ka shekara 100 ko za ka yi 200, to 100 ba kaɗan ba ce, nawa ɗaruruwa aka yi nawa sun wuce. Za mu ji yadda su ɗan kaɗan wannan jin daɗin na duniya da ƙere-ƙeren da ci gaban duk za su yi. Allah ya ce sun mana tsarrahum ila azabin ghalid, sannan mu tilasta musu zuwa shigar azaba mai raɗe, wato mai kaushi. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar, cikin suratul Ibrahim. Allah ya ce ka ce musu ku ji daɗi. Duk kafirin duniya yanzu yana jin daɗi a duniya ko banda wa duniya sujunul mu'min wa jannatul kafir, aljanna ce ta kafirai. Abinda duk kuke ganin nan suna yi za su ci su cinye, ba su da wata aljanna gobe kiyama inda sun mutu suna kafirci. Duk waɗannan ayoyi Ibn Kasir ya jero mana su ne don mu ƙara fahimta cewa innama na'uddu lahum adda, duk abin da suke muna ƙirge shi muna sani, kuma azaba za ta zo masu, ba za su fi ƙarfin Allah ba. Zana ƙirge shekarunsu da watanni da kwanaki da sakan-sakan, duk numfashinsu Allah yana lissafewa na wannan duniyar kuma zai ƙare. Ya sa mai hattara ‘yan uwa, mai Allah ya ci.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Na'am.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Wace rana ce su can maganar da muka yi a baya ba za a ana jinkirta masu ba, sannan kuma za su shiga wuta, to sai a nan kuma za a gaya mana ɓangare biyu. Eh, Allah zai ba mu labari Makomar masu taƙawa, sannan za a ba mu labarin makoman mujrimai. Sai mu saurara da ni da ku duka mu je mai shiri mu ga ina muke so mu tsinci kanmu. Allah ka sa mu cikin muttaqin. Allah ya ce yau mana shirin muttaqina, ranar da za mu tashi wato masu taƙawa ilar rahmani, zuwa ga Ubangiji mai rahama, wafdan, suna a matsayin manya-manyan baƙi. Alwafdu shine a Larabci baƙon da za a tara da girmamawa, a taro shi, a yi mashi inda kafin ya iso an mashi wurin zama, an tanadar mai abinci, wurin wanka, shi ake ce ma wafdu da Larabci. Suna ake cewa wufudu Rahman. Kwanaki da muka tafi wata abin nan ƙarƙashin wata ƙungiya ana kiranta wato ainihin abin nan Wufudu Rahman. Manafi sunanta kenan, wai ƙungiyar da take karɓar baƙi masu zuwa harami na Makka. Kafin ku je an tanaji inda za ku zauna da abin da za ku ci da komai, haka Balarabe yake tsarawa. Wannan kalma aka ɗauko aka amfani da ita a nan wacce za a yi ma masu takawa gobe kiyama. Eh, Allah ka samu cikin su. Ka san baƙon da sai ya zo za a yi ta faman ya za a yi, ina za a aje shi, ina waye ne za a wannan, a'a, an tanaji komai. Haka za mu yin aljanna ƴan uwa, kafin su je komai na nan intact. Shine Allah ke gaya mana a nan, yawma nahshurul muttaqina, ranar da za mu ta wato taso mu masu taƙawa, mu tattaro su ilar rahmani, zuwa ga Ubangiji mai rahama, wafdan, suna baƙi ababen girmamawa. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda, su kuma mujrimai za mu kora su. In ka ga nusuqu aka ce, in aka ce korawa kenan ba tare da kana so ba, ana angiza ka, ana tunkuɗa ka, kana daƙirewa, shine wa nasuqul mujrimina. Su kuma mujrimai za mu tunkuɗa su, za mu kora su ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wurdan, suna masu jin kishi. Kaji su siffansu, su waccan siffa ta an tare su da komai gashi nan, su kuma abin da za su fara ɗanɗanawa kishi, ga kishi kafin su shiga jahannama. Sannan kuma sun shiga jahannama, ina ruwa cikin wutar jahannama? Allah ka tsare mu. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. La yamlikuna shafa'ata, wanda za su shiga jahannaman can ba su mallaki ceto ba, ko ba za su mallaki ceto ba, ko ba za su sami ceto ba, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riga ya riƙe alƙawari ga ubangijin mai rahama tun a nan duniya, ya ɗauki alƙawari na zai bauta mai shi kaɗai. Allah ka samu dace. Ba wa'azi ‘yan uwa da ke ratsa zuciya irin Ƙur'ani, sai dai fahimtar shi ne Allah ya azurta ka da fahimtar Ƙur'ani, to wallahi ka dace. Ku dubi ayoyin nan, aya ce guda nawa? Uku, inda ta ƙunshi maganganu da wa'azi mai faɗi. Na farko mu dawo shi kanshi Ibn Kasir abin da ya ce, wato Allah ne ke ba mu labari dangane da waliyansa, su ne masu taƙawa, wato masu ƙaunarsa, shi kuma Allah ke ƙaunarsu kenan. Su ne allazina khafuhu fi dari duniya, wanda suke jin tsoron Allah a nan gidan duniya, wattaba'u rusulahu wa saddaquhum fima akhbaruhum, suka bi manzanninsa, suka gaskata su cikin abin da suka ba su labari, wa da'uhum fima amaruhum bi, suka yi masu da'a cikin abin da suka yi masu umarni su manzannin. Kuna fahimtar bayanin Ibn Kasir? Sharhin wurin ba wai maganan can a dunkule ka ji ba, mene zai sa ka sami a tare ka da gidan aljanna, a shirya maka komai ka shiga, su ya kamata. Wantahu amma anhu zajaruhum, suka hane daga abin da manzannin nan suka hane su. Annahu yusharahum yawmal qiyama wafdan ilai, Allah zai tashe su gobe kiyama yana mai karɓar su a matsayin manyan baƙi ababen girmamawa kenan. Ya ƴan uwa, in muka duba a waɗannan ayoyi an nuna mana cewa za a girmama su. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan. Sai Ibnu Kasir ya ce rukubanan, za su zo ne akan abin hawa. Shi kanshi abin hawa wani abin takama ne ga baƙo. Yau ka yi baƙo a airport, ka je ka taro shi a mota, sai a dare da shi wuri, ga AC, ga abinci, ga komai, zai ji daɗi ko ba zai ji ba?
Amma a ce daga iyakar zai tako ya taho, kan ya zo zai gumi ko ba zai ba? Zai gumi. To ayin aljanna babu wannan. Akan abin hawa za a tare su, kamar yadda malamai suka yi bayani, za a taho da su. Wasu ka ce ma'anar wafdan ilal janna kenan, zuwa aljanna kai tsaye za a tafi da su, wato a matsayinsu na baƙin Ubangiji mai rahama. Allah ka sa mu cikinsu. To muka zo inda aka ce wani suqul mujrimina ila jahannama wirda, za a kora su kuma mujrimai, su ne kafirai kenan, Allah ka tsare mu da kafirci, zuwa wutar jahannama korawa, sannan kuma suna masu jin kishi. La yamlikuna shafa'a, laysa lahum man yashfa'u lahum kama yashfa'u almu'minuna ba'dhum ba'da. Ba su da mai ceton su kamar yadda su can aya da muka karanto wa in minkum illa wariduha, ko ai mun ji wasu za su auka, mu'minan ne amma za su auka wutar jahannama, amma za su sami mai ceton masu ceto, ceton manzon Allah, ceton waliyan Allah, ceton shuhada, ceton Qur'ani, ceton azumi, duk wannan za su ceto su daga wutar. Amma su kaga waɗancan ba a yi wani bayani a kansu ba, saboda in sun shiga aljanna su sun shiga. To ita wuta kala biyu ne za su shige ta, akwai kafirai da munafukai wanda in sun shiga dindindin, akwai muminai fasikai da suke aikin saƙo, za su shiga saboda laifinsu, kamar yadda muka ji wajen ƙetare siraɗi, su ba za su iya ƙetarawa ba, za su auka ciki. To waɗannan su za a sami ceto, wata ran za a fitar da su da izinin Allah. Kun gane? Amma waɗannan kai tsaye sai Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, ba za su sami wani ceto ba wanda za su cece su kamar yadda su mumine za su samu. Kama qala ta'ala mukhbiran anhum wa ma lana min shafi'ina wala sadiqin hamim, cikin suratul shu'ara. Su da kansu za su ce ba mu da wani mai ceto, sun shiga wuta, sun shiga, su ce ma mala'iku ya dan sassauta mana azaba, a jinkirta mana, a dan a ce a'a sai dai a ƙara maku, me ya kawo ku wuta ne, ai masu izgili. Su ce mun kasance ba ma sallah ko eh walam nakun minal musallin wala kaza, duk su ta faɗi. Wai a wannan lokacin hujja za ta amfani ne? Ba ma sallah ne a duniya, to ya za a yi a maida mu? A ce ina, ba mayarwa, magana ta ƙare. Mu yi maza ƴan uwa mu tuba yanzu, ayyukan saɓan nan mai ƙoƙari mu bar su, ayyukan da Allah bai so, musamman shirka da ita ce Allah baya afuwa a kanta. Saboda haka Allah ya ce wala sadiqin hamim, ba su da wani sadiqi, sadiqi hamim wanda yake ƙaunarka ƙauna ta ƙarshe, zai zo a nan ya belinka, zai zo a nan ya fito da kai daga cikin inda ka shiga wuri mara kyau. To duk wannan babu shi. Kuna ganewa? Allah ka sa mu gane ayoyin, Allah ya sa mu fahimce su. Sai aka ce in wato illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙi wato ainihin wani alƙawari daga wurin Ubangiji mai rahama. Malaman tafsiri suke ta bayani mene alƙawarin, suka ce ai shine kamar yadda ya zo a nan. Ibn Kasir ya ce haza istisna'u munqadi, bi ma'ana lakin man ittakhadha inda rahmani ahadan wa huwa shahadatu an la ilaha illallah wal qiyamu bi haqqiha. Yana alƙawarin sai wanda za su sami ceto gobe kiyama, sai wanda suka je da alƙawarin da suka cika suka yi tsakaninsu da Allah. Alƙawarin ita ce kalmar la ilaha illallah, ka faɗe ta faɗi na gaskiya. Sannan Ibn Kasir ya ce wal qiyamu bi haqqiha, tana da haƙƙi ko ba ta da haƙƙi? Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan, tana da haƙƙi. Ta ce ka yi sallah, kana sallar, ka yi azumi, kana azumin, ka yi kaza, duk waɗannan abubuwa da ƙarƙashin haƙƙin la ilaha illallah ake su. Da wani zai yi su ba la ilaha illallah, za su amfane? Eh, ba zai amfane shi ba. To ita kuma in ka yi ta ba ka yi ba da haƙƙinta, ba ka yi su ba, ita kuma ba za ta amfane ka ba. Shine kaga haƙƙin wanda za su sami ceton masu ceto, sosai wanda suka mutu da kalmar shahada. Haka a nan Ibn Kasir ya ce, ya ƙara kawo mana magana Abdullahi ɗan Abbas wajen fassara wannan aya, ya ce ƙala al'ahadu shahadatu an la ilaha illallah wa yabra'u ila Allah min al-hawli wal quwwati, ko eh ya ce wato ainihin wala yarju illa Allah azza wa jal.
Wanda yake zai sami ceto shine wanda ya cika alƙawarin nan da ya ɗauko zai bauta ma Allah shi kaɗai, shine la ilaha illallah, ba abin bauta cancanta sai Allah. Sannan wa yabra'u ila Allah min al-hawli, zai sami kuɓuta wato ainihin zuwa ga samun abin da ke wurin Allah, zai samu na mai alhaulu wal quwwa, wata dabara da wani ƙarfi, a sannan ne zaka iya samun kuɓuta. Wala yarju illa Allah, ba kuma zai sami komai ba sai abin da ke wurin Allah. Ya riga ya sallama, wayan shi ba zai fishe shi ba, ƙarfin shi, dabarar shi, ya sallama sai abin da ke wurin Allah. Wannan abin da aka ƙara mana fassarar wannan wurin kenan. Ashe kun ga kenan sai mu tsaya ƴan uwa, tunda ana gaya mana sifofi ne muttaqina, mu zama cikin masu taƙawa. Taƙawa ita ce imtisalu awamirillah, bin dokokin Allah sau da ƙafa, wastinabu nawahihi, da nisanta hana-hanansa. Wannan ita ce taƙawa a dunkule. Inda kana bin dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, to kai ne muttaqi. Allah ka sa mu ci. Sannan jarima shine saɓan Allah, abin da Allah bai so da manzansa, wanda su ne za a kora wuta, kuma aka ce in ya kai ga kafirci sun shiga kenan shirka, ba fita, ba mai fitar da su, ba masu ba su shafa'a. Amma wanda suka shiga wuta saboda wani saƙo nasu, wannan za su sami masu ceto, saboda me? Sun sami alƙawari, sun mutu da kalmar shahada, to wannan kalmar shahadar za ta cece su gobe kiyama. Allah ka sa muna cikin wanda za mu shallake, wanda za mu tsallake kai tsaye mu wuce kamar walƙyawar ido. Allah ka sa abin nan karatun nan da muke zama mana wato ainihin tsani zuwa ga samun rahmar Allah. An nuna man lokaci, a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a lada. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man. Akwai masu neman addu'a da yawa wanda ni ba zan iya sanin iya yawansu ba, ba zan iya ko wanda muke a nan na san ni dai a sani na da ƙuduri na ba wanda bai da buƙata wurin Ubangiji. Ko akwai? Ana kai ka wadatu ba ka da buƙata? Wallahi dukkan mu mabukata ne ɗan uwa. Saboda haka a kullum addu'a mu tawassuli muke da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, cewa ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na sharri ya Allah ka canza su zuwa ga alkhairi, ka yaye mana matsalolinmu da damuwanmu, ya Allah ka yaye mana damuwanmu. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba ta zaman lafiya. Masu neman ta da alkhairi Allah ka danka alkhairi a hannunsu, masu neman ta da sharri Allah ka san su, ba za su gagare ka ba. In shiryayyu ne Allah ka shirye da su, in ba masu shiryawa ba ne Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Akwai mai neman addu'a, a wannan addu'a ce mai neman addu'a ta rashin lafiya, addu'a daban-daban ne duk ga sunan. A kamar da na ce ba zan iya lissafawa ba, dukka masu neman addu'a muna addu'a Allah ya biya mana, Allah ya karɓa mana. Wannan ibada da muke ta azumi da salloli da karatun Ƙur'ani da ciyarwa da dukka, Allah muna roƙo ka karɓa mana. Allah ka samu cikin wanda za ka yi marhama, ka ji ƙai, ka yanta a cikin wannan wata. Allah Ubangiji ka sa wannan ƙasa tamu ta zauna lafiya. Allah ka tsare mu da fitinan masu fitina. Wannan addu'a mu daina raina ta, ita ta rage mana ƴan uwa. Su masu fitinan nan ba yadda ka iya da su, amma addu'a za ta iya da su. Wallahi addu'a tana maganin komai, komai, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. In sun fi ƙarfinmu ko da makamansu ko da kimiyyarsu ko da waye ne, Allah ya fi ƙarfinsu da ikonsa. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka shirya da al'ummarmu, matasanmu Allah ka ba su abin yi, ‘yan siyasanmu Allah ka riƙo da hannunsu, su gane abin da ya kamata su yi, siyasa mai amfani, su dawo su tuna da yankinsu, dawo su tuna da al'ummarsu. Allah ka shirya da masu kuɗinmu, ka ƙara masu buɗi, ka ba su ikon sauke nauyin da ke kansu. Malamanmu Allah ka nuna masu abin da ya kamata su tunatar, ka haɗa kansu akan gaskiya. Abin da yake na ɓata Allah ka ba su ikon nuna shi, su nisanci ɓatar, kuma su nuna ɓata ɓata ce, su nisance ta, kuma su ce a nisance ta. Allah ka sa su zama shiryayyu masu shiryawa. Wannan sanarwa ce aka ce Muhasa TV ko? TV3 ce ko? Za su riƙa sa, wace ce Muhasa TV, za su riƙa sa karatu daga ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma kenan ko? Sannan akwai WhatsApp kuma wanda za a riƙa kama karatun ne, ina jin suka rubuta shi wannan, ka iya rubuta 081 00 528 sai 888 guda huɗu. Zai sauƙin haddace ko? 081 00 52 sai 88 guda huɗu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Kullum wannan karatun za ka ga in ka ɗauka ka tura ma wani, ba ma a nan ƙasar ba, can zai amfana wanda ba ka tsammani, kuma ya amfana da karatun fiye da yadda kake tsammani. Kai da ka tura kana da lada, kila ma ladan ya fi na wanda shi ya makaranta ɗin. Ba haka ba ne? Haka Annabi ya ce, rubba muballighin ko? Eh, ta yi wanda ya isar ɗin ya fi wanda ya haddace ya ji, wanda ya ɗau karatun wancan can aka isar mai aiki da shi fiye da wanda ya ji. Mu sai mai karatun, shi wani yana can wata duniyar yi aiki da karatun fiye da mu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.